Abban Sojoji, littafi na 76. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 76. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kun dawo kenan. Ya jikin abban naku? Jikin shi da sauƙi, alhamdulillah. Allah ya tashi kafaɗun shi. Amin. Dama akwai baki a falo, na ga baki fito ba. Ko abun sha ne ma a taimaka a haɗa musu. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jinjina kai ta yi, ba damuwa. Gani nan zuwa, ta yi magana tare da komawa cikin ɗaki. Juyawa Fawon ya yi a hanzarce koma falo tare da samun wuri ya zauna. Shigar shi da minti 5 Abu ta fito tare da Jazz suka nufi falo. Husana kuwa ummansu ta aike ta bedroom ɗin Abu Sufyan don ta kira su Serish. A gefen Momi, Umma ta zauna, Jihad kuma a ƙasa ta zauna saman kafet. Musayar gaisuwa suka shiga a tsakankaninsu. Bayan sun kammala gaisawa kowa ya shiga natsuwar shi. Sun gama hallara kowa, akwai sauran waɗanda ma baya nan. Ya mu'allin ya tambaya, akwai wanda babu a nan? Dan baya son wani ya yi missing ɗin discussion ɗin da za su yi. Akwai saura, amma na aiki Husana ta je ta kira su. Abu ta ce. Lokacin da Husanan ta kutsa kai ɗakin, a baje ta samu Serish da Amrish suna bacci. Saman gado ta hau tare da sanya hannuwanta tana bubbuga kafafuwansu. Wai ba za ku tashi ba? Shiru, ba wanda ta motsa a cikinsu. Bubbuga kafafuwan nasu ta koma yi, wallahi ku tashi, ko ku tashi ko in ɗebo ruwan sanyi in watsa muku. Jin wannan magana ya sa Serish ta buɗe idanuwanta masu ɗauke da bacci. Ko da ma ta yi arba da fuskar Husana, nan take ta ɗaure fuskar ta a ƙule ta ce, lafiya? Ni ma ban sani ba, Umma ne ta ce na kira mata ku, ana son ganin ku a falo. Ta kai ƙarshen maganar tare da saukowa saman gado ta fice daga ɗakin tana ƙara jaddada musu akan su fito. A tare da Amrish suka fito daga ɗakin, hannunsu riƙe da na juna. Tun kan su ƙaraso Sirri ta hango SGR da ke gefen Kanal Yusuf ya lumshe idanuwan shi kamar mai jin bacci. Da alama ma jiyan nan bai yi bacci ba, ko kuma mu ce baccin bata ishe shi ba. Ko ba komai akwai matsala. Ƙarasawa cikin falo suka yi, a nan saman kafet gefen jihar suka zauna suma tare da lanƙwashe kafafuwansu. Ɗagowa ya mu'allin yayi tare da bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, akwai saura ko su kenan? Na kira Anti Azumi, na kira Anti Azumi, yanzu nan za ta zo ita ma. Ba wanne ya bashi amsa. Duk sun kagara su ji abin da ya mu'allin ne ke son sanar da su. Saukowa Azumi ta yi daga saman steps na fitowa daga corridor ɗin ɗakunansu. Ba ta nufi falo kai tsaye ba, kicin ta nufa. After few minutes ta fito hannunta riƙe da faffaɗan tire, saman shi glass cup ne wanda ta shirya musu abun sha a cikin. Jin takun takalmanta ne ya jawo hankalinsu. Tana ƙarasawa wurin sofas ɗin da suke zaune, kamar an ce ta ɗago, karab suka da idanuwa da ya mu'allim. A gigici Azumi ta saki tire ɗin hannunta, wani irin sauti suka ba da ji kake ta tas pas pas ta tas tas, cups ɗin suka dinga faffashewa. Ganin hakan ya sa kowa ya shiga tambayar ta lafiya. Kasa buɗe baki ta yi ta yi magana domin dai gaba ɗaya duk ta bi ta firgice, ta rasa natsuwarta. Da gudu ta juya za ta bar wurin, ya mu'allin ya ɗaga mata tsawa. Kar ki kuskura ki ce za ki bar wurin nan. Idan har kika fara ɗaga ƙafarki a wurin nan ko sai na saɓa miki. Cak ta tsaya lokaci guda, wata iriyar zufa ta shiga wanke mata fuskarta. Abun da ya ɗaure musu kai har ma suna haɗa baki wurin tambayar shi a ina ya san Azumi. Miƙewa tsaye ya mu'allin yayi tare da nuna ta da yatsan hannun shi, wannan ita ce silar duk wani hali da kuka shiga a cikin gidan nan. Saboda tsaban firgitar da suka yi, gaba ɗaya suka miƙe suna kallon shi. Anya ka san me kake faɗa kuwa? Wannan fa Azumi ce, mai aikin gidanmu. Kusan shekara 20 tana yi mana aiki. Kanal Yusuf ne ya mata maganar. Ko dai ta yi maka kama da wadda ma ka sani ce, a cewar Irfan. A tsanake ya mu'allin ya soma magana. Ni ko na san Azumi farin sani, ku ne ba ku santa ba. Wannan mata da kuke gani mushirka ce, ‘yar ƙungiyar asiri. Hankali a matuƙar tashi suke kallon shi. Duk ba su ma kai ga yarda da maganar shi ba. Azumi kuwa tuni ta ɗaura hannuwa a saman kanta tun da ya mu'allin ya fallasa cewa ‘yar ƙungiyar asiri ce ita, ta san cewa alƙadarinta ya karye. A ƙa'idar ƙungiyarsu, daga inda wani ya san sirrinka shi kenan ƙarfin sihirinka zai nakasa. Kin jawo shin rayuwarki ke kan muguwa azzaluma. Dama alƙawari ne na ɗaukar wa kaina sai na tona miki asiri, ko da kuwa zaki silar mutuwata ne, balle kuma ke baki isa ki kawar da ni ba. Kallon kallo suka shiga yi a tsakankanin su, kowa ya sha jinin jikin shi. Hankali ya tashi Momi ta ce, don Allah ka fahimtar da mu.
Ci gaba da magana yi, na san ba lallai ne wasunku su gane ni ba, amma mahaifinku zai iya tuna fuskata. Ni ina ɗaya daga cikin malaman da aka ɗauko don su koya wa Junaid karatu lokacin yana yaro. A lokacin mahaifinku ya faɗa mun cewa duk malamin da ya ɗauko don ya koya mishi karatu, tun a rana ta farko idan ya zo bai ƙara dawowa. Abun ya ɗaure mun kai. Farkon haɗuwata da shi a masallaci ne. Ta dalilin yabona da mutane ke yi ne ya jawo hankalin shi a kaina, har ya ja ni gefe ya sanar da ni game da ɗan shi da yake son in dinga zuwa ina koya mishi karatu. A ranar da na fara zuwa gidan nan koya ma Junaid karatu, a gadin muka zauna da shi in ban manta ba. Saman dadduma muka zauna da shi. Idan ma ina yi mishi karatu sai ya ƙura min idanuwa yana kallon bakina kamar ma yana fahimtar abin da nake cewa. Ashe kwata-kwata baya ganewa. Abun ba ƙaramin ƙona mishi rai yake yi ba. A ƙarshe sai ya fashe mun da kuka yana cewa shi baya so ana zuwa a yi mishi karatu tunda ba ganewa yake yi ba. Wahalar da shi muke yi, baya fahimtar komai. Na ji tausayin shi sosai a wannan lokaci, na kuma yi mamakin yadda baya gane karatun Alkur'ani. Sanin cewa ƙaramin yaro ya fi ɗaukar karatu a lokacin ƙuruciyar shi, amma shi ko bismillah wuyar faɗi take a bakin shi. Idan na matsa mishi akan yayi karatu, da zaran ya buɗe baki zai amsa karatun da nake biya mishi. Kwatsam sai in ga ya sanya hannuwa ya toshe kunnuwan shi, labban shi na kyarma. Wani lokacin kuma sai in ga yana riƙe maƙoshin shi. Tun daga nan na sanya ayar tambaya a kan shi. Bayan na koma gida, yini ne da tunanin Junaid saboda yaron akwai shiga rai, ya kwanta min a raina sosai. A daren ranar wuraren ƙarfe 1 na dare aka kira wayata ana yi min barazana akan kar na kuskura na ƙara zuwa koya ma Junaid karatu, idan ba haka ba zan rasa raina ne. Duk da haka ban daddara ba. A washe garin ranar na kuma dawowa koya mishi karatu, har da ma ruwan Zamzam na addu'a na yi a ciki na zo mishi da shi don ya sha. Ruwan addu'ar yana karya sihiri, duk mun komin ƙarfin sihirin da ke jikin ɗan adam, insha Allahu in aka ma mutum wannan, in Allah ya so yarda zai kau. A ranar na yi ƙoƙari na bashi ya sha ruwa na addu'ar nan, amma wani abun mamaki, daga na yi yunƙurin kafa mishi ruwa a bakin shi don ya sha, sai kawai in ji an buge mun hannuna. Tun daga nan na ƙara yarda cewa akwai sihiri a jikin shi. Sai na fara tunanin yin bincike akan wanda ke sarrafa ƙwaƙwalwar shi domin dai in taimake shi. Akwai wata rana da Azumi ta kawo shi da hannunta, a ranar na gane cewa ita ce ke sarrafa shi. Allah ya yi mun baiwar gane mutum mai sihiri da zarar mun haɗa ido. Ta kalle ni na kalle ta, bayan tafiyarta nake tambayar shi wace ce ita, ko mahaifiyar shi ce, sai ce mun ya eh, mamansu ce. Ban yadda da maganar shi ba a lokacin saboda san babu kamanceceniya a tsakankanin su. Hasken yaron ba irin nata ba ne, ko irin kama ta jini babu a tsakanin su. Da na tsare shi da tambayoyi sai yake ce min maman shi ba ta nan kuma ba ta son shi, ta tafi ta bar shi. Sai tausayin shi ya ƙara kama ni. Bayan na koma gida na shiga zurfin tunani akan shi. Abin da ya tsaya mun a raina shine me yasa mahaifiyar shi ta tafi ta bar shi? Wace ce wannan mata da ke sarrafa kwakwalwar shi? Me yasa take son juye mishi tunani dan kar ya gane karatu? Na nace akan sansanin dalilin da take aikata masa haka. Gashi ban san wa zan tambaya bani amsan tambayoyina ba. Matasan gida kuma ba gwanayen son magana ba ne. Ga su sojoji, in na ce zan tambaye su ba dole su fahimce ni ba. Za su yi min wata mummunar fahimta in ma sun fahimce ni. Akwai wata rana da muka haɗu da mahaifinku, a lokacin na kammala koya mishi karatu kenan na ranar. Shi kuma ya dawo daga wurin aiki, na ƙarasa muka shiga gaisawa da shi, har ma yake ce mun in shigo daga ciki mana sai mu ci abinci a tare. Da yake mutum ne shi mai son jama'a, bai da wani girman kai ko kaɗan, yana da kyakkyawan zuciya. Ban yi niyyar shiga cikin gidan cin abinci ba, amma tunawa da bincike da nake so na yi sai na yanke shawaran kawai bin shi cikin gida. Lafiyayyen abinci Azumi ta shirya mana tare da shi. A lokacin in ban manta ba har da waɗannan tagwayen guda biyu. Ko gaishe ni ba su yi ba lokacin. Dama tun da na kalle su na gane cewa suna da girman kai. Wani kallon ƙasƙanci suke yi min. Amma wani abu da na hasko shine hasken fatar su irin na Junaid ne. Sai na fara tunanin ko dai cikin iyayensu akwai jinsin Turawa ne. Saboda ƙwayar idanuwan ɗaya daga cikinsu, muna cikin cin abinci sai na ji ɗaya na tambayar abbansu. Na kasa kunne ina sauraron shi. "Abba, har yanzu Momi ba za ta dawo ba?" Sai abban ku ya ce, "Bana tunanin za ta dawo da zama Najeriya." Sai na ji ya ja dogon tsaki yana cewa gaskiya ba ta yi mana adalci ba ko kaɗan. Saboda Junaid ya kamata, saboda ko da saboda Junaid ma ya kamata ta dawo ta ci gaba da kula da shi. Ni ba na so Azumi ta ci gaba da rainon shi. Bai kai ƙarshen maganar shi ba sai abban ku yi mishi tsawa. Nan take ja bakin shi ya shiru. Bayan mun kammala cin abinci na shirya tafiya, mahaifinku ya yi mun jagora. A lokacin ko abun hawa ma na kaina ban mallaka ba. A ƙafafuna nake yawo ko in hau abun hawa. To a lokacin shi ma Yana da wani uzuri a waje, sai ya ce min in shiga motar shi sai ya rage min hanya. Muka shiga motar a tare, direban shi ya ja mota muka fita. A cikin motar ne na soma ƙoƙarin bugun cikin shi. Na lura kamar akwai damuwa akan fuskar shi. Sai ya ƙoƙarin ɓoye damuwar tashi, ya ce min a ba komai. Sai na canza magana na ce maganar Junaid Alhaji. Yau mahaifiyar shi da ta kawo mun shi da ƙyar ta tsaya. Da ƙyar ya tsaya yana ta kuka, sai ya bi ta, shi ba zai zauna ba. Na yi mishi zancen Junaid ne don ma na lura ba ƙaramin son yaron yake yi ba. In dai kana son ka ga fara'ar shi, to ka yi mishi maganar Junaid. Nan yake ce mun ai ba mahaifiyar shi bace, momin shi bata a ƙasar tun lokacin da ta haife shi ta bar ƙasar. Wannan mata da na gani mai aikin gidansa ce, ita ce ta shayar da shi, sun shaƙu sosai, ya saba da ita, bai son rabuwa da ita. Iya haka ya tsaya mun da bayani. Bai faɗa mun dalilin da ya sa mahaifiyar tashi ta bar ƙasar nan ba, ba tare da ta ƙarasa shayar da shi ba. Ni kuma a wannan lokacin na samu abin da nake buƙata. Bayan sun sauke ni a gida, yini ranar da tunanin maganganun mahaifinsu na kwana. Saboda yadda na sa ma raina Junaid, har mafarkin shi nake yi. Da na zauna na yi nazari sosai, sai na hasaso wani abu game da Azmi. Tabbas akwai wata mummunar manufa da ya sa ma take zaune a gidan. In ma ba haka ba, me yasa ma za ta juye mishi kwakwalwar shi? Saboda yaron yana da kaifin basira, he is genius. Irin yaran nan ne masu yawon wayon tsiya, gifted ne shi. Ita kuma Azmi ita ke rainon shi, dole zai iya kasancewa a ɗakin ta yake kwana. Ko da yaushe yana manne ne da ita, duk wani surƙulle da za ta yi a gaban shi take. Tana jin tsoro kada ya tona mata asiri. That's the reason why ta toshe mishi kwakwalwar shi. Ta yarda ma ba zai iya gane komai na rayuwa ba, har ya iya tantance mai kyau ko mara kyau. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi haikan, musamman Eziya da Momin Junaid, jikinsu har wani tsuma yake. Su Kanal Yusuf ko sun shiga rudani sosai, abun ya fi ƙarfin tunaninsu, har ma yanzu ba su samu kwakwaran hujja da suke son samu ba. Farar ɗaya ba za su fara accusing ɗinta ba. Azumi kuwa tuni ido ya raina fata, jikinta sai rawa yake, ta gaza buɗe baki ta yi magana, bin su kawai take da ido ɗaya bayan ɗaya. Ci gaba da magana ya mu'allin yayi. A lokacin sai tafiya ta kama ni zuwa ƙasar Egypt, scholarship na samu don ƙaro ilimin addini a can. Ba don na so ba haka na kwasa na bar ƙasar nan, cike da tunanin Junaid. Tsoro na kada kafin in dawo Najeriya Azumi ta yi silar mutuwar shi, tunda ta fara zautar da shi. Bayan tafiya ta ƙasar Egypt, duk da bana a Najeriya ina samun labarin halin da Junaid ke ciki. Duk in muka yi waya da mahaifinku yana sanar da ni. Har ma na samu labarin ciwon shi da ya tashi, har ma aka yi mishi aiki a ƙirjin shi. Lokacin na shiga damuwa sosai saboda ni na san cewa Junaid bai da wani ciwon asma. Lafiyayyen mutum ne shi, wannan ciwon asma ɗin duk aikin Azumi ne. Ita ce ta sanya mishi ita. Duk dan ma saboda kada ma ya lafiya. Domin kuwa lafiyar shi zai iya caza mata matsala. Ta ko'ina ta hana shi sakat, ta mayar da shi tamkar soko. Yanayin yadda yake wasu abubuwa irin na mata bayan shi namiji ne, kuma tun daga kan iyayen shi da iyaye da yayyen shi babu wani rago a cikinsu, balle a ce ya ɗauko wani daga cikinsu. Kuskuren da kuka yi shine yadda da Azumi ta shayar da shi. Tabbas kun tafka babban kuskure na yadda ma na yarda da 'yar aiki ta shayar muku da ƙaninku. Sauƙi ajiyar zuciya ya mu'allin yayi kafin nan ya ɗaura da cewa bayan wasu shekaru Allah ya yi na dawo Najeriya. A lokacin ban san wani hali ahalinku suke ciki ba, domin dai kuwa na daina samun mahaifinku a waya sakamakon rasa wayata da na yi wadda nake da saving ɗin layin shi a ciki. Lokacin da na dawo, mahaifinku ya samu ƙarin girma a wurin aiki na Chief of Army Staffs. Hakan ya sa gidanku ya ƙara tsaro sosai kuma mahaifinku ya yi wuyar gani. Har zuwa sai da na yi, amma sojoji da ke gadin gidan nan suka hana ni shiga ciki saboda ban da shaidar da za su iya bari na na wuce. Kusan sau 5 ina zuwa amma ban samu shiga ciki ba. A ƙarshe na haƙura da zuwa gidan. Ana haka na samu koyarwa a makarantar su wannan yarinyar. Yayi magana yana nuna sirri da ke a tsaye. Kullum na je koya musu karatu sai in ga yarinyar nan tana ta sharan bacci abunta. Sai ka ce ba karatu ta zo ɗauka ba. Abun sai ya ɗaure mun kaina, har maran nan na tanka sai 'yan ajin suke sanar da ni haka take. Duk in ana karatu sai ta yi ta bacci. Jin hakan yasa na je har seat ɗin da take zaune na tashe ta daga bacci, ta miƙe tana mutsutsuke idanuwanta. Kallo guda na yi mata na gane cewa akwai matsala tattare da ita. Na ce mata ta ɗago ta kalle ni. Ta ƙi yadda ma mu haɗa ido. Ni kuma a lokacin ina so in gani idan akwai jinnu a jikinta, don na ji a jikina cewa ba ita kaɗai ba ce. Da na tambaye ta a wani gida take ne, sai take sanar da ni cewa ita 'yar family ɗin Salahuddin Hussein ce. Ina jin hakan sai na gane cewa 'yar uwar Junaid ce ita, tunda dai sunan mahaifin shi ne, kuma ma na ga kamanninsu a fuskarta.
Tun da na ji hakan sai na gane cewa har a lokacin Azumi na cikin family ɗinku, kuma ina tunanin ita ce ta shiga jikin yarinyar ta yi mata sihiri. Ban tabbatar da zargina ba, kawai dai na yanke shawarar in bata wannan ruwan addu'ar na Zamzam ta hanyar kawar da Amrish gaba ta hanyar ƙawarta Amrish ga ta nan a gefenta. Ita na ba ruwan Zamzam ɗin a cikin robar ruwan don mata ba masayar ɗin ta sha. Har na ce ta sanar da ita cewa idan ba ta sha ruwan ba ko kusumbi zai fito mata a bayanta ne. Na ce haka ne ma don mata tsorata ta sha ruwan. In ba haka ba na san da ƙyar ne ma ta sha ruwan. To ni ban san ta sha ruwan addu'ar ba ko ba ta sha ba. Ya dakata da maganar yana kallon Serish, hankali ya koma kanta. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "A'a, ban sha ba, na zo da shi gida, amma na neme shi na rasa. A lokacin na yi tunanin ko Junaid ne ya ɗauke shi saboda shi kaɗai ne ke zuwa ɗakina. Daga baya ban ƙara ta da maganar ba." Tun da ta soma magana a yanda Jahan ke kallon juna saboda sun gane cewa wannan ruwa da suka sha ne har ma suka samu warakar cutar da ke damunsu na neman juna da suke yi. Da sauri Ayin ya ce, "Ni na ɗauki robar ruwan a cikin firij, ban san wa ya kai ta ba, amma ni da Jahan ne muka sha ruwan." A nan Ayan ya kwashe duk abun da ya faru ya sanar da su, bai ɓoye musu komai ba game da homosex ɗin da suke yi shi da Jahan, saboda ƙwarin gwiwa da suka samu a yanzu na za su samu lafiya. Ko in ce tabbacin cewa ga yadda aka yi suka samu lafiya. Yanzu haka robar ruwan tana nan a hannun Jahan. Shi ya ɓoye ta saboda mu yi bincike akan wanda ya kawo ta cikin gidanmu, ashe Seri ce ta shigo da ita. Kallon Jahan Eziyar ya yi, "Ina son ganin robar ruwan da kuka sha." Da sauri Jahan ya nufi fat ɗinsu. Tashin hankali wai da ba a sa mishi lokaci ko? Gaba ɗaya idanuwa kowannensu na akan Azumi. Duk ta sha jinin jikinta. After kamar mintuna sai ga Jahan ya dawo, hannun shi riƙe da bottle na ruwa ɗin mai rubutun Larabci a jikinta. Miƙa ma Eziya ɗin yayi bayan ya karɓi roban, ya kalli ya mu'allin ya ce, "Ita ce wannan?" Jinjina kai ya mu'allin yayi, "Ƙwarai kuwa ita ce wannan. Idan kana jin harshen Larabci ka karanta rubutun da ke a jikinta, zaka ga bayanin da take ɗauke da shi na karya sihiri." A fili Eziya ya karanto musu Larabcin da ke rubuce a jikin robar kafin nan ya musu translation ɗin shi, kowa ya ji da kunnen shi. Tun daga ranar da muka sha ruwan ni da Jahan ba mu ƙara neman junanmu ba. Mun samu sauƙi, dama kullum cikin fargaba muke. Allah shi kaɗai ya san irin raɗaɗi da muke ji a cikin zuciyoyinmu saboda mun san cewa aikata homo babban zunubi ne wanda Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya haramta yin shi ga duk wani mutum. Ga kuma tsoron hukunci da za a yanke mana idan aka kama mu muna yin shi. Idanuwan shi ne cike tab da ƙwallaye maganar. Tuni gwiwoyinsu sun sace, zuciyoyinsu sun karaye sosai. Cikin sanyin murya Kanal Yusuf ya soma yi mata magana. "Anti Azumi, da gaske ne duk wannan abun da malamin nan ya faɗa a kanki? Amsar ki kawai muke son ji. Amma in har da gaske ne Azumi, kin gama da mu, kin cuce mu, kin zalunce mu, laifin me muka aikata miki har da muka cancanci irin wannan hukuncin a gare ki? Da har kika shiga cikin rayuwar mu tsawon shekara 20 kina yi mana aiki," a cewar Jabir. Ganin ta ki ba su amsa ya sa Eziya ɗin ya daka mata tsawa har sai da mata firgita. "Za ki buɗe baki ki mana magana ko kuwa sai na sa kin yi da bakinki?" Maimakon ta bashi amsa sai ta rufe idanuwanta ta soma karanto wasu zantuttuka cikin wani harshe mara daɗin ji. Zuba mata idanuwa suka yi suna kallon ta, watsa hannuwanta ta yi sama iska ta kaɗa su. Murmushin takaici ya mu'allin ya sake tare da cewa, "Kada ma ki wahalar da kanki Azumi, domin kuwa Allah ya riga da ya kama ki. Sihirinki ba zai yi aiki ba yanzu." Buɗe idanuwanta ta yi akan fuskar su, duk a tunaninta ta yi musu layar zana, ba su ganinta, hakan ya sa ta saki murmushi tare da juyawa za ta kama hanyar fita daga falo. Wani irin kukan kura Alexandra ta yi ta bi bayanta da gudu, ta damƙo wuyan jallabiyan jikinta da ƙarfin gaske ta wurgota. A sukwane goshinta ya daki ƙasan tayis, bugu ta shiga kai mata, shaƙo wuyan rigarta ta yi. "Ba za ki buɗe baki ki mana magana, shegiya sinan ne?" Rai a matuƙar ɓaci Alice ke magana, kuma kun san cewa Hausa kan bai ishe ta ba, ba ta ma yi sai dai Turanci. Ni ma na ɗan faffasara muku ne, na ɗan muku karya kaɗan. Dama ni ban taɓa yadda da ke ba Azumi. I've been accusing you for a very long time. Na yi shiru ne saboda ban da hujjar da zan kama ki. Da ƙyar Abu Sufyan ya shawo kan Momi ta rabu da ita. Ko dai ki mana jawabi da bakinki ko kuma mu sa ki da kanki. Motsi ta soma yi da laɓanta Yayin da idanuwanta ke kallon fuskokin kowannensu, lokacin da suka haɗa idanuwa da Sirish sai ta fashe da kuka. Ita kanta Sirish ɗin hawaye ne sharkaf akan fuskarta. Hannu ta saka tana goge jinin da Momi ta fitar mata a gefen bakinta. Lokaci guda idanuwanta suka canza sosai, suka yi jajir tamkar garwashin wuta. Duk wannan abun da ke faruwa akan idanuwan abbansu wanda ya jima da fitowa. Bawan Allah ya girgiza da jin abun da suke tattaunawa. Ƙarasawa ya wurinsu da ƙyar ke jan jikin shi saboda rashin ƙarfin jiki da baya da, kuma kun san cewa baya da lafiya. Da wannan nake ce muku barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah al'umman musulman duniya baki ɗaya. Ina yi mana barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Idi Mubarak. Saboda haka wannan littafin zai dakata a nan wurin, sai mun haɗa littafi na gaba wanda insha Allahu za ku ji barka da sallah ne a cikin wannan labarin da ma littafi na gaba wanda zai kasance barka da sallah. Duka tare ne suke tafiya. Abban Sojoji wanda muka ɗauki lokaci babu wasu part na labarin Excellency, shi yasa labarin ba ban yi muku yadda na yi muku alƙawari ba. To idan har aka ce daga cikin wani labarin akwai wani kai ko da kalmomi kaɗan ne suka fita, to ba zai taɓa bada abin da ake buƙata ba. Shi yasa muka nemo domin mu haɗa muka nemo su. Kun san cewa nemo wasu wurare da suka tafi gari ba akwai wahala. Wannan dalilin yasa har muka ɗauki wannan lokacin kika ji shiru. Fatan dai za a yi haƙuri duka. Yanzu mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku, ina yi muku barka da sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa.